أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم الله. السلام عليكم. Mun dawo kan karatunmu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, zama na 60 da zama na 60 da nan, zama na 66 yau. Na ba shi ne na 65 ko nan na ƙawata zama na 66. In ba a manta ba, muna cikin littafin nan mai albarka, wato Tarihul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin shekara ta hijira ta 9, wajen muna magana cikin kan abin da shafi yaƙin Tabuka, inda malamin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Samudawa yake cewa: la tadkhulu masakin allazina zalamu anfusahum an yusibakum ma asabahum illa an takunu bakina. Kar ku yadda gidajen ku shiga garin mutanen da suka zalunci kansu, wato Yahudawa, a Samudawa, sorry, mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka soki taguwa. Ka zaba Samudu bi taguwa izin ba su ashka fa qala rasulullahi na qatala wasu fiha fa kadabu fa qaruha. To ya ce kar ku shiga wurin sai in kuna kuka. A kar ku shiga wurin sai in kuna kuka, in kuka ya gagara saboda wurin fishin Allah ya taɓa sauka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe kansa, ya wa asra as-saira, ya ƙara sauri wajen tafiya, hatta wasu laila ta Buka, ya isa ta Buka, fa aqama biya bi ashara lailatan, ya yi kwanaki 10. Sun marja ila Madina, ya dawo da walam yarka harban, ba tare da an kara ba. Mun faɗi abin da ya faru a baya. Wa fi hazilin gazuwa, a wannan yaƙin ne mata Zul Bajadaini Almuzani, sahabin da ake ta Zul Bajadaini Almuzani, Allah ya karɓi rayuwarsa. Qala Ibnu Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud yana faɗi yana cewa: fara'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi hufratihi wa huwa yaqulu li Abi Bakr: adliya ilayya akhakuma. Yana ga Abubakar da wani wanda yake wurin cewa ku miƙo min ɗan uwan nan naku a sashi a kabari. Annabi na tsaye cikin kabarinsa, gwanin ban sha'awa, ya yi sa a ƙwarai da gaske. Manzo sallallahu alaihi ya karɓi, aka miƙo shi, yana ce: Allahumma inni qad amsaytu radiyan anhu. Allah ka shaida na yammaci ina mai yarda da wannan bawa naka, wato wannan sahabi Almuzani. Sannan farda anhu, Allah kai maka yarda da shi. Qala Ibn Mas'ud hina zin: ya laitani kuntu sahibal hufra. Wallahi kullum ni tuna sai na ce ina ma ni aka binne a wannan rami. Annabi ce ya yarda da mutum a yammacin yau, kuma yana roƙon Allah ya yarda da shi. Wa fi hadhihi al-ghazwa, wannan yaƙin Tabuka da sallallahu alaihi wasallam ala Muawiya ibn Muawiya allazi tuwfiya bil Madina. Yayi sallah akan sahabi Muawiya ibn Muawiya, ba Muawiya ibn Abi Sufyan da aka sani ba, wannan sunansa Muawiya dan Muawiya. Ya rasu a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah tun daga Tabuka, salatul ga'ibi. Wa sallallahu alaihi wasallam alaihi fi Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah Tabuka. Wa nazara Jibril fi 70,000 min al mala'ikati fa wada janahahu al ayman ala al jibali fatawadat hatta nazara ila Makkah wal Madinati min Tabuka fa salla alaihi. Jibril alaihi salam, Allah ya aiko shi, ya sauko, ya sa fiffikensa, ya sauko da mala'iku 70, ya sa fiffikensa na dama akan duwatsun da ke tsakanin Tabuka da Makka da Madina, ya ga wurin alaihi salatu wassalam, ya ga gawan, ya gani, ya ga Makka, ya ga Madina, ya ga Ka'aba, kuma ya mar sallah daga Tabuka. Wa Jibril wal malaikatu alaihi salam, Jibril da mala'iku duka suka shiga aka yi wa wannan bawan Allah sallah saboda isansa a wurin Allah. Falamma faraga, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama, kala ya Jibril, ya ce ya Jibril, bima balaga Muawiya to hazil manzila? Shin me ya kai Muawiya wannan matsayi ne? Muawiya dan Muawiya, ba Muawiya da aka sani wancan da Abu Sufyan ba, al Umawi ba, a'a. Yace da me ya kai wannan matsayi? Sai ya ce qala bi qira'ati qul huwallahu ahad qa'iman wa raki'an wa rakiban wa mashiyan. Wato ga abin da ya sa ya kai wannan matsayi wurin Allah. Annabi baya gani, yana Tabuka Tun da annabi ke fita jihadi bai taɓa fita jihadi mai nisa kamar Tabuka ba, bai taɓa ma tafiya na nisa daga Madina da ya kai Tabuka ba. Amma duk da haka alaihi salatu wassalam, bawan Allah ne ya rasu a Madina, Allah ya turo mala'ika ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ma sa mala'ika ya soko da mala'iku 70,000 a mai da duwatsu su yi ƙasa ƙasa ta annabi ya ga Ka'aba alaihi salatu wassalam, ya kuma ga gawan wannan bawan Allah a Madina, ya ga Makka, ya ga Madina, ya mar sallah, kuma mala'iku su shiga sau a sallah nan da su. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam da me ya kai wannan matsayi ne? Yace da yawan karanta qul huwallahu ahad, yana tsaye, yana ruku, yana haye kan dabba, yana tafiya a kafa, kullum cikin karanta qul huwa yake, da wanne kai wannan matsayi. Wannan hadisi Ibn Sunni ya rawaito shi da Imam Baihaqi. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekara ne bana ba'dun nasi masjidan liyadaru bihi, waɗansu mutane munafukai kenan suka gina masjidin tirari don su cutar da musulmi, su cutar da musulunci da wannan masallaci. Alkur'ani ya kyace masallacin cutar da musulmi da musulunci. Kuma su yi kishiya ma, saboda su yi kishiya ma masallacin Quba, liyadaru bihi masjid Quba, su yi masallacin Quba kishiya da shi daga darra. In ce darra kishiya, wato darra ya daru ya yi kishiya da wani kenan. Kuma har yanzu masjidin dirari masallacin cutar da musulmi. Faja allazina banahu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda suka gina masallaci sai suka zo da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa raji'un min Tabuka, ya da daga Tabuka, sa'aluhu, suka roke shi an yati masjidahum, ya zo masallacin su, ya zo musu sallah, ya samu su albarka, saboda makirci bayan ko munafukai ne. Annabi da ya amsa musu tun kafin ya tafi Tabuka da suka gaya masa, da haka da suka dawo tuni har zai tafi sai alkur'ani ya sauko. Alkur'ani ya sauko ya ce masa ne, wallazina takhazu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadibun la taqum fi abadan. Cewa waɗannan waɗanda suka gina masallaci, wato diraran ya zama badalin masjidan kenan, masjidan diraran wa kufran, masallaci don cutar da musulmi da musulunci, kuma yadda ce biya daru biyu masjidar Quba don su yi masallacin Quba kishiya da shi. Ke sa a gaban ya bi masjidin Quba, la masjidin usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Wa kufran, kai tun da kake ka taɓa ganin masallacin kafirci? Yau ga wani alkurani bai kira shi coci ba, bai kira shi synagogue na Yahudawa ba, ya kira shi masallaci, amma kuma wai na kufran, masjidan ne dirarin kuma wa kufran, ikon Allah, kufran kuma masjidan. Ma ablaga hadhihi al-aya wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin, saboda raba kan mu'minai, raba kan musulmai, wa irsadu liman haraba Allah wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl, saboda jiran saƙo daga maƙiyin Allah, wato shi wannan Abu Amir Ar-Rahib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canja masa ba Ar-Rahib ba da Abu Rahib, Abu Amir Al-Fasik, bai Yahude ne wanda yake zaune a Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaura ya zo duk Madina ana ganin ba malami kamar sa a lokacin, da masu bautan gumakan da Yahudawa duk sun ɗauke shi babu kamar shi. To annabi ya sauko a gari wake ta mala, to shi kenan shigo daga ne ɗauki hasada da annabi sallallahu alaihi wasallama, sai kullum yana yawo ƙasashen Rome, manyan ƙasashe China, kafafa musu ga su zo su yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina.
To shine ya ba su shawarar su gina masallaci inda su riƙa keɓewa, saboda in ya turo musu saƙo ba sai suna can inda annabi yake barantana a samu. Amma in sun buɗe su gaici annabi ya buɗe don awotar da hankali, sai sun buɗe saboda raunana ne da gajiyayyu da yara da mata da tsofaffi da sauransu da makafi, saboda na unguwa ba sai sun zo nan inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba. To shikenan annabi kuma daman yakan karɓi zahirin mutane ya wakkala baɗinin su ma Allah. To shine sai na Allah yake tuna musu asiri cewa wa irsada liman haraba Allah wa rasulahu, sun yi wurin madakata ne inda suke karɓar labari daga wajen wanda ke yakan Allah da manzonsa tun farko, tun kan yanzu ma ya kulla yaki da Allah da manzonsa. Za su suna makaran tsawa la halifun in aradna illa husna, wallahi ba abin da muka sa ba wani abu ne banda kyautata, banda wato manufan mu mai kyau ne. Allah ya ce kariya suke, wallahi shaɗin Allah katibuna la taqum fi abin annabi sallallahu alaihi kada ma yi sallah a masallacin. To wannan kenan. To wannan sai ya zama shine. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض الصحابة وقال انطلقوا إلى هذا المسجد الظالم أهله فهدموه وحرقوا. Kuje wannan masallaci yadda aka ce Makka rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahluha, to shi wannan masallacin azzalimi ahluhu, wato mabuta masallacin su ne azzalumai, da aka ya ce ku je ku rusa masallacin ku kona shi, aka mai da wurin zubar da shara. Har yanzu in aka je Madina wurin na nan za a gan shi wani gini baki kirin suka sa shi da ya zo abin tarihi. Har to wannan kenan. Wa fi hadhihi sana, wannan shekaran waƙa qissatu salasati allazina takallafu an gazwat Tabuka. A shekaran aka ba da kissar Kabunu Malik da Marar ibn Rabi da Hilal ibn Umayyah da ba su ji yaƙin Tabuka ba, suka faɗi gaskiyarsu. Daga baya kuma aka ci kar a ƙara magana da su bayan kwana 50, mun faɗa a karatun baya, aka yafe musu. Allah ya saukar da yafe musu, laqad taballahu annabi wal muhajirin wal ansari wal ladina tawu fi sa'ati zain ba'di ma kana zai qulu farjin min suma da walana wa ala thalathati alladhina khulifu ay Kabunu Malik, Maratun Rabi da Hilal ibn Umayyah suna thalatha. Wa fi hadhihi sana, wani shekara ita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nisa'ahu wa anzala wa unzila fi zalika ayatu takhyir. A wannan shekara Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita sha'anin matansa, ya alƙawari bashi ba su wata guda. Daga baya ƙarshen watan ayat takhiri ta sauka, ya annabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah fa inna Allaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Wannan hadisar Imam Bukhari ya rawaito ta a Kitabul Ilmi a Sahih Bukhari, ya sake rawaito ta a Kitabul Tafsir wajen fassara walau rudduhu ila rasul wa ila liman samiduna minhu. Ya sake rawaito wannan hadisin a Kitabul Talaqi, ya sake rawaito a tafsirin ma har yanzu a Suratul Talaq. Wannan hadisi ya zo wurare daban-daban. Muslim ya rawaito shi, malaman hadisi da su rawaito shi da siga daban-daban. Menene hadisin? Cewa Sayyidina Umaru a na Kitabul Ilmi kenan ya kawo shi a babu tanawubi fi talabil ilmi, babin da ke magana kan karɓa karɓa wajen neman ilimi. Sayyidina Umaru yake cewa laqad ittafaqtu ana wa jarul li min al-ansari ala an natanawaba an-nuzul ala rasul ala nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace mun yi alƙawarin da wani makwabci na balansari za mu riƙa karɓa karɓa wajen zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. In naje zan wuni tun daga safiya dare, shi ya tafi neman abinci, gobe shi kuma ya je wajen Annabi, gobe ni kuma ni shi ya je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni kuma tafi neman abinci. Sai ya zama kowannen mu na samun wahayi da abin da ba wahayi ba duka. To ran da naubarsa ta zo, shi makocin na zai buga mun ƙofa da ƙarfi ya ce, to lokacin ana taɗin sarkin Gassani zai zo yaƙi Madina. Ina buɗe ana ce hankali ya tashi, ce hal ja'al Gassani, sarkin Gassani zai ce ina wannan ya fi ƙarfin sarkin Gassani, me ba ce tsallakar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya saki mata sai ce inna lillahi khabat Hafsatu wa kharibat. Shikenan Wa kasrat Hafsa kuma ta taɓe ta gama. Sai na tafi gidan har zuwa da ƙarshen hadisi. Ƙarshe da ta tambaye ya Rasul, hal tsallakta nisa? Qala la. Na ya tambaye su uku bai amsa ba, na uku ya ce masa bai sake su ba. Daga baya sai Umar ya je masallaci ya ɗaga murya ya ce Allahu akbar, lam yutallika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bai saki matarsa ba, don sahabbai suna ta kuka a masallaci. To ashe alƙawari bashi ba su wata guda ne, ya koma wani ɗaki can ya ƙaura ya basu. Da watan ya cika kuma ya tattakai ta sauka, annabi ya kira su, ya fara da Aisha ya gaya mata, take ta zaɓi Allah da manzonsa. Ya gaya sauran su ma suka ce sun zaɓi Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa gharib talafa ulama fil ladhi harrama ala nafsi. Malamai sun yi saɓani ko da ke ila qauli ta'ala aziman wa unzilat ayatu tahrimi, kuma anan ne aka saukar da ayat tahrimi, ya nabi lima tuharimu ahlallahu laka. Wa ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani fil ladhi harrama ala nafsi, kan menene annabi haramta wa kansa, zuma ne da ake zuba masa amina sha a ɗakin sai da Zainab bintu Jahshin, ko kuma ku yanga Samariyatul Qibtiyya, menene? Tunda Qur'ani ma yace cikin mubah, cikin ibhami, lima tuharrimu ma ba man ba, ma ahallallahu laka, don me za ka haramta kanka abinda Allah ya halatta? Ma kuma ta gami zai yi haɗe da zuma ɗin, zai haɗawa da ita sai da Mariya radiyallahu ta'ala anha. Fa fi sahihaini, a cikin Sahih Bukhari da Muslim, annahu al-asl, ya zo a matsayin zuma ne riwayar Sahih Bukhari da Muslim, zuman da ake sa masa wanda qissatul maghafir, wanda matan suka, wato Annabi sallallahu alaihi ya kasance in ya shigo gida zai zaga duka matan sannan ya kowace ya gaya ta wuni ta wuni lafiya, ɗaɗɗe ɗaɗɗe cikin ɗakunan su ya jiya suka wuni ya ji damuwoyinsu. To sai ya ƙare a ɗakin wacce take da abinci. Haka yake. To ka san mata da lura, dukkan mata suna cin halittun Allah da Allah ya sa musu basira wajen lura. Sai suka lura cewa ya fi daɗewa a ɗakin Sayyida Zainab bintu Jahsh. A shigan ma in an ce minti goma goma yake misali, sai su ganin kamar yakan ka minti 15 ko 20. To sai kishi ya motsa, sai suka nemi su gano meye sirrin da ya sa ya fi daɗewa a ɗakin tafiye da sauran ɗakuna. Sai suka gane ashe akwai zuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam shan zuma, akwai zuma ne da take sanya masa yana sha alaihi salatu wassalam. To sai ya gama shan zuman sannan yake fitowa ya tafi ɗaki na gaba. To da suka gano sirrin sha zuma ne suka ce to yanzu ya za mu yi mu raba shi da zuma, yanzu na an gano, wato a gano matsala sannan a gano me solution. Tunda sun gano zuma ne ya ja ke daɗewa, su a wurin su wannan suna ganin shine matsala a wurin, saboda kishi dai irin na mata, iyayenmu ne, amma haka Allah ya halicce su, haka Allah ya halicci mata gaba ɗaya. To yanzu me ya za mu yi mu raba shi da wannan zuma? Sai aka taru aka yi mitin, Allah ya ƙara musu yarda, duk iyayenmu ne. Yanzu ya za mu yi mu raba shi da zuma nan? Sai suka ce abin da za mu yi, sun fi sai yana magana da Allah, sun fi kowa sani. Amma sai suka ce yanzu abin da za mu ke, in ya shigo sai ki ce ya Rasulullah ina jin karnin magafir, shin ka ci 'ya'yan itacen magafir? Magafir 'ya'yan wani itace ne, itacen na da karni, suna da ɗan karni haka. Ya Rasulullah ka ci magafir ne? In ya ce bai ci ba, ke ma in ya shigo ɗakin ki faɗa, ke ma in ya shigo ɗakin ki faɗa. Sai mun ce to wataƙila dai kudajen zuman ne suna cin 'ya'yan itacen magafir, shi yasa zuman da ake sha ɗin yake karnin magafir. Ka ji ba? Mata da hikima. Kuma shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, Allah ya kara mana son manzon Allah da iyalansa duka, da matansa da 'ya'yansa da sahabbansa, Allah ya kara mana son su duka. Shikenan alaihi salatu wasallam ya shiga. Da ya shigo, shi kuma dama ka'idansa duk yadda aka shirya wani abu to yakan yi behaving like normal human being, baya wani behaving extraordinarily. Saboda me? Saboda shi malami ne, ya zo ya koyar. In yayi riƙa mu'amala a irin matsayinsa, to me abun koyi? Ai ba za mu iya koyi da shi ba kenan. Amma sai ya zo a sunoma ya shigo ce, an ce ya Rasulullah ina ka ci magafir ne? Ce a'a. Me ka sha to haka? Sai ya ce eh, zuma ne na sha a ɗakin Zainab. To Wataƙila dai ko ƙudan zuman suna hawa kan itacen magafir. Shi kenan sai da ya je next ɗaki, daman ba wanda ya magana sai da bayan ya shiga ɗakin sai da Zainab ya fito tukun. Sannan next ɗin ta faɗi haka, ya shiga ɗaya ɗaki ta ma ta faɗi haka, ya shiga na uku ta faɗa. Sai ce kai, in da haka ne da yau ba zan ƙara shan zuman nan ba ma, na haramta wa kaina zuma. Shikenan, kaga shikenan an samu yadda ake so, ba zai riƙa daɗewa ba tunda ba zai tsaya sha zuman ba, alayhi salatu wassalam. To shikenan. To a cikin hadisin Bukhari da Muslim wannan shine ya zo qissatul magafir ɗin nan na itace, ƴaƴan itacen magafir, cewa zuma ne ya haramta wa kansa. Wakila gairu zalika, wani duk an fi sabanin haka, saboda akwai malaman tafsiri sun kama da kissar sai da Mariya Turkiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato sai dama ya saba duk bayan la'asar yakan shiga cikin gida ya dan kwanta ya huta kafin magriba. To ya shigo sai da Hafsa ta ce ta so ta je ta gaida iyayenta, ya mata izini, ya mata izini. To da ta tafi yana cikin ɗakin sai da Mariya ta shigo. Ta shigo suna magana ba jiwa ba sai da Hafsa ta dawo. Da ta ita kuma ta ga gane Mariya tana ciki, sai da Mariya tana ciki, ta ga takalman ta ƙofa, sai ta tsuguna a ƙofar ɗakin ta ta kuka. Da sai da Mariya ta fita sai da Hafsa ta shigo. Sai ce me yasa kike kuka? Ɗaki na ne, ke mata na ne, ita ku yanga ne. Ta shigo ta wasa sami muna magana kin dawo kuma sai ki kama kuka. Ta yi ta kuka ita da wallahi ta bata ji daɗin haka bai ta kaza da kaza da kaza ta kasan dai mata. Annabi kuma gashi da tausayi da jin kai. Sai annabi ya damu da damuwar da ta shiga. Ya ce kai na lura ne Mariya nan tana ɗaga muku hankali, to shikenan ma na haramta wa kaina ita. To ka ji shikenan, amma fa da sharɗi ce karki gaya wa kowa, karki gaya wa kowa. Kin yi alƙawari? Ta ce ba ta gaya wa kowa, shikenan. Nan kuma mu maza ake ba mu darasi wajen yin sirri da mata. Wannan shugaba halitta ne annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan uwayenmu ne, uwayen dukkan mu'mina ne. Kuma sama da ƙasa da nassin Qur'ani ba mata kamar su, lastunna ka ahadin minan nisa'i. Shikenan. Yana shikenan ana fita dama windo ɗaya raba su da sai da Aisha, kuma kawarta ce, sai ta kwankwasa mata ƙofa. Albishir ya ce ai kenan. Ya ce menene mai gida ce ba shi ba ita, da yau ya haramta kan sai a shi ke suka ta murna. Sai wahayi ya sauko ya ga annabi. To shine wa iz asarran nabi, ka tuna lokacin da babban annabi ne, wa'annan Muhammadu ake ba labarin kansa fa. Ka tuna lokacin da babban annabin nan yayi magana ta sirri da matarsa a cikin ɗaki, ya ce ka ta gaya kuwa ila ba da zaki hadisan falamma nan ba'ad bihi, da ta ba da labarin bayan ya ce ka ta faɗa, wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya nuna masa ta fa faɗi labarin nan fa, sirrin da kace ka ta faɗa ta fa faɗa, shine azharahu Allahu alaihi. To sai ya kira ta arrafa ba'dahu wa arada an, ya mata bayanin wani ɓangare. Ka san babban mutum bai bibiyan magana in detail saboda daraja da girma, amma zai ga maka muhimman abubuwan da zaka san sauran ma ya sani ya dai ki faɗa ne. Shine arrafa ba'dahu wa arada an, ya faɗi wani sashi, wani sashi ya ɗauke kai. Falamma nan babi da ya bata labarin ta kin fa faɗi maganar nan gashi gashi gashi. Farko abin da ta ce, farko abin da kowace mace take faɗa in ka gaya mata sirri ta faɗa, abin da ta fara ce maka, wa ya gaya maka na faɗa? Wa ya gaya maka? Ita fa haka ta ce man an ba aka haza, man an ba aka haza, wa ya gaya ma na faɗa? Shi kenan ita na ba ni al'alimul khabir, Allah masanin ciki da waje shi ya gaya mun kin faɗa. Kaga magana ta kare. In ta tuba ila Allah har zuwa ƙarshe. To wannan shine sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa radiyallahu anhunna. To wannan kenan. To ina ganin za mu kwana saboda akwai hawadis da yawa a wannan shekaran da bai kamata mu musu karatun gudu ba, ya kamata mu bi su hankali saboda amfana. Za mu kwana ne sai mun sake da mako mai zuwa insha Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqal alladhi subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.